Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Da masifar Iya ga Ummi. Iya kuwa ta ji baƙin ciki da takaicin ɗauke Ummi da Yahaya ya yi, don yanzu ta san abu ne mawuyaci idan asirinsu da take ta ƙoƙarin
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Idan asirinsu da take ta ƙoƙarin rufuwa bai tonu ba. Shi kansa Idris tun da aka tafi da Ummi bai dawo gida ba, don ya san zai sha faɗa a wurin Iya da iyayensa, shi kuma har ga Allah ya tsani yarinyar nan, hakan da ya yi shi ne daidai. Horn ya yi, wani matashin yaro da zai ɗan girmi Ummi ya zo ya buɗe gate ɗin. Ummi ta san yaron amma da daɗewa, don wasu lokutan yakan zo da shi Gagarawa. Ya shiga da motar harabar gidan, ba laifi harabar mai ɗan girma ce, don aƙalla za a yi fakin ɗin motoci uku a ciki. Wasu ‘yan mata ne ƙanana su biyu farare tas da su, an yi musu kitson ƙari, ɗaya ta fi ɗaya girma, suka nufo motar suna faɗin oyoyo Abba. Ya buɗe motar ya fita ya rungumo su, sannan ya juya ya buɗe wa Ummi motar ta fito. Duk da duhun magariba ya fara yi, hasken fitilar da take harabar gidan ta ba su damar tsayawa suna ƙare wa Ummi kallo. Ya buɗe bayan motarsa ya ce wa yaran su ɗauko wa Ummi kayanta. Ba laifi gidan mai kyau da shi. Ummi sai kallon gidan take. A falo ya kalli yaran ya ce, "Inti, ina mama ne?" Ta fita, da muka dawo daga tahfiz ba mu tarar da ita ba. Ya ce, "Ok, ga sister ɗinku nan, sunanta Salma, amma Ummi ake ce mata. You can call her Yaya Ummi. Ku nuna mata toilet ɗinku ta yi alwala." Cikin ƙyama Inti ta bi Ummi da kallo sannan ta yi gaba. Ummi ta bi ta a baya. Ummi ta yi sallah ta idar tana ta kallon ɗakin da gani na 'yan mata ne. Kowacce da gadonta, ga ƙatuwar wardrobe, ga shoe rack ɗinsu ɗauke da takalmansu na makaranta da na fita. Duka-duka babbar da ake kira da Inti bata fi shekara 10 ba, ɗayar kuma 7. Ummi ta fito daga ɗakin ta koma falo ta zauna a ƙasa. Ya shiga kicin da kansa ya haɗo wa Ummi tea mai kauri, ya saka Inti ta dafa wa Ummi noodles ta ɗora mata ƙwai uku a kai. Duk da yanayi na rashin lafiya Ummi ta ɗan ci don ba ta taɓa cin indomie ba, duk da tana burge ta. Yaran suka kunna TV suna kallo tare da mahaifinsu. Ummin ma kallo take, suna ta yi wa babansu surutu, yana ta ƙoƙarin saka Ummi a hirar. Ta dai yi shiru bata ce komai ba. Bayan magariba sosai sannan wata mata ta yi sallama, ita da wata matashiyar budurwa. Ya amsa ya ɗaga kai yana kallon su, yaran kuma duk suka tashi suka nufe ta. Cikin iyayi ta ce, "Abba, ka dawo kenan." Ta yi maganar tana zama da tsohon cikinta. Eh, ya amsa mata a taƙaice. Ummi ta kalle ta ta ce, "Ina wuni?" Ta bi Ummi da kallo ta ce, "Wannan fa?" Ya ce, "Ki fara amsa mata gaisuwar mana." Lafiya ƙalau, ta amsa a ɗan yatsune. Ya kalli su Intisar ya ce, "Abdul, Inti, Shalele, ku bi Anty Rahama maza. Ummi, ki bi su ki samu ki huta, a haɗa mata ruwa ta yi wanka." Wai ban gane ba. Ita wannan ɗin wace ce? Ya ce, "Kya tsaya na yi miki bayani ai. Yanzu dai daga ina kike?" Gidan Gana na je, wata 'yar aiki nake so ta samo mini saboda su Inti. Wahala tana yi min yawa. Amma ba kwanan nan kika rabu da wata ba, kina ta surutun ta yi miki laifuka ba, shi ne za ki sake rakito wata? To Abba, yaya zan yi? Ga tsohon cikin da na haihu zan koma school, ga ayyukan gida. Ba zan iya ba wallahi. Ka yi haƙuri kawai ni dai. Shikenan, amma kar ki kuskura ki zo kina ce mini an yi miki kaza, an yi miki kaza. Na ji, wace ce waccan yarinyar da ka haɗa min yara da ita? Dama na san ba saninta za ki yi ba, tunda ba zuwa kike yi ba. ‘Yar wurin marigayi ce Bashir. To me za ta yi a nan ɗin? Ya gyara zamansa ya ce, "Eh, na ɗauko riƙonta ne, na dawo da shi hannuna. A nan za ta zauna da mu." A fusace ta ce, "Amma yaya za ka yi min haka? Ya za ka ɗauko yarinya ban sani ba, ba shawarata kawai ka ce in riƙe. Saboda me? Abba, me amfanin kawo bare ka haɗa a cikin iyalinka? ‘Yar ɗan uwan nawa ce bare kuma?" Bare ce mana, kai ka haife ta? Naga ai ba cikin ku ɗaya da ubanta ba. Gaskiya ban yarda ba, kamar yadda ita inda ta fito. Wallahi ba zan iya ba. Dama danginku sun tsane ni, shi ne aka haɗo ka da ita ta zo ta saka mini ido. Wallahi ba zan riƙe ba. Ya dube ta ya ce, "Well, Ummi bare ce, amma ko ba komai ‘ya ce a wurina. Idan har Ummi za ta bar gidan nan, ki tabbatar Rahama ma sai ta bar mini gida, don ba ni da wata alaƙa da ita. Don ina auren ki ba dole ne na riƙe ƙanwarki ba, tunda baki san mutunci ba. A gobe in Allah ya kai mu Rahama ta bar mini gidana, na gaya miki." Yahaya, ni kake gaya wa ƙanwata ta bar ma gida?
Tunda kika iya kallo na kika ce ‘'yata ta bar gidan nan, to Rahama ma sai ta bar gidan nan, tunda ko ban riƙe ta ba, ba ni da laifi a wurin Allah. Ummi kuwa dole ne riƙonta a kaina. Ya tashi fu ya nufi ɗakin su Intisar. Ummi na zaune a ƙasa rungume da kayanta tana kallon su. Suna zaune a kan gadonsu sun saka ta a gaba suna ta dariya saboda yanayin ƙauyanci da yake tare da ita da kuma baƙar fatar ta. Sallamar babansu ce ta sanya su suka tashi a razane suka daina dariyar. Ina ruwan wankan da na ce a bata? Inti ta ce, Anti Rahama bata haɗa ba. Wannan ban isa da ita ba. Ku na isa da ku. Ki haɗa mata ruwa ki nuna mata yadda ake amfani da toilet ɗin. Ta jinjina kai, ya juya ya fita don tafiya masallacin sallar isha. Cikin ƙyama take nuna wa Ummi ban ɗaki, ‘'yar ƙarama da ita amma ta iya wulaƙanci. Ta ce wa Ummi kar ta kuskura ta taɓa musu sosunan wankansu. Ta je ta ɗauko wa Ummi sabulun wanki ta bata wai ta yi wanka da shi, ta kuma nuna mata iya inda za ta tsaya ta yi wankan. Ummi ta jinjina mata kai, sai dai ta tsaya tana kallon banɗakin yadda ya ƙawatu. Rahama, kina ina? Wai ni Yahaya ya ɗauko wa ‘'yar ƙauye na riƙe, wai idan ba zan riƙe ba ke ma ki bar masa gida. Rahama ta kalle ta ta ce, in bar gidan nan wai? To me kika ce masa? Wallahi ba zan riƙe ba, kuma ba inda za ki je. Shi ya isa ma wallahi ya yi kaɗan zai gane kuskurensa. Rahama ta ce, Anti, ke da kike neman ‘yar aiki, gashi kin samu a ɓagas. Ba dai gida ne ba, ta zauna mana. Iyaka idan bala'i ya ishe ta, ta gaji, ta bar gidan nan. Ki rabu da shi, sai dai kar ki saurara mata wallahi. Idan ma sa ido aka turo ta, ki ci ubanta ki rabu da shi kawai. Ta ce, kuma fa haka ne Rahama, haka za a yi, ɗakin mai aiki kawai za ta koma. Na samu baiwa za ta ci ubanta kuwa. Sai ta koma inda ta fito, dan ba zan zauna da ita ba wallahi. Ni fa gaba ɗaya ban yarda da yarinyar nan ba. Lokacin da muka je gaisuwar babanta, ina jin kakarta na ta ce mata kamar mayya. Ke kin ganta baƙa ƙirin ƙwayar idonta kamar mage. Rahama ta ce, idan ma mayya ce ta ci kanta, don wallahi mun fi ƙarfinta. To ma ina uwarta da za a kawo miki ita. Gaskiya baban Abdul yana da matsala wallahi. Oho masa, sai ta bar min gida dai wallahi, amma na san yadda zan yi da shi.
Har kawu Yahaya ya dawo daga sallar isha suna tattaunawa ita da Rahama. Suka gama ƙulle-ƙullensu sannan Farida ta baro ɗakin Rahama. Yahaya ya tafi ɗakin yaransa inda suke ta tsalle-tsalle a ɗakin, Ummi kuma na ta gyangyaɗi a zaune a ƙasa. Suna ganinsa suka tsagaita da tsallen da suke yi. Ya kalli babbar ya ce, ke Inti, ku yi squatting da Kausar akan gadonki, Yaya Ummi ta kwanta akan ɗayan gadon. Turus suka yi suna bin mahaifin nasu da kallo. Cikin tsawa ya ce, ba ku ji me na ce ba ne? Inti ta ce, to. Ya kalli Ummi da ta buɗe ido ya ce, Umma na, ga gado nan, tashi ki kwanta kin ji? Ummi ta ce, to na gode. Ta tashi ta hau gadon nan ta kwanta. Wani irin laushi ga ƙamshin room freshener mai daɗi kayan shimfiɗar suke. Tun kan ya bar ɗakin bacci ya fara kwasarta. Intisar ce ta kwashe wa da Kausar da dariya ta ce, shi kenan bedsheet ɗinki zai kwashi baƙi kamar an ciro a buhun gawayi. Kwaɓe fuska Kausar ta yi za ta yi kuka, Inti ta ci gaba da dariya. Ganin Kausar ta fara kuka ya sanya ta cewa bari idan Abba ya daɗe da tafiya sai mu tashe ta ta sauko. Haka kuwa aka, Inti har da leƙawa ta tabbatar da ya tafi. Sannan ta hau dukan Ummi a ƙafa. Ummi ta buɗe idonta tana kallon su. Sauko mana da kan gado, Kausar za ta kwanta. Kasa magana ta ci gaba da bin su da kallo. Ki sauko za ta kwanta. Don ba za ta kwanta a gadona ta matse ni ba. Babu musu Ummi ta sauko ta koma ƙasa ta sake tada kai da kayanta. Kausar ta watso kayan kan gadon nata har bedsheet ɗin da komai wai saboda Ummi ta kwanta a kai. Wajen ƙarfe 1 na dare Ummi ta ji ana hauranta da ƙafa. Ta tashi firgigit dan ji ta yi kamar a gidan Idris za ta buɗe ido ta ganta. Dan shi yake yi mata irin wannan wulaƙancin na hauranta da ƙafa. Tashi malama in nuna miki inda zaki dinga kwana, dan ba za ki kwanar min a cikin yara ba, ban san irin ki ba. Kai ka ce so kuwa haka ta tashi ta ɗauko jakar kayanta ta bi bayan Farida. Ɗakin 'yar aikin da yake farkon falon ta nuna mata ta ce ta shiga, a nan za ta kwana. Bata damu da a yaya ɗakin yake ba ta je ta kwanta saboda yanayin jikinta ga rashin lafiya ga gajiyar tafiya, don haka duk a gajiye take. Washe gari da safe kowa ya fito falo, Rahama ce ta haɗa breakfast. Yaran duk sun shirya cikin uniform na makarantar boko. Abba ya fito ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, babu Ummi. Rahama ta gaishe shi ya amsa sama sama. Ya kalli Farida ya ce, kawo min abinci na nan. Haushi ne ya kama ta yana ganin yadda take fama da ciki, amma ya saka ta aiki. Bayan ta kai masa kayan abincin ɗaki. Bayan ta tafi ɗaukowa ya kalli Inti ya ce, kirawo mini Umma na. Inti ta yi saroro tana kallon shi. Ya ce, Ummi nake nufi. Tunawa ta yi da safen nan ta ji mama da Anti Rahama suna zancen a ɗakin mai aiki ta kwana. Har take gaya musu abin da suka yi mata jiya da daddare suka dinga dariya. A zaune ta tarar da Ummi ita.
Ita Ummi ɗakin ba ƙaramin kyau ya yi mata ba ma, duk da ba wani abu a ciki na burgewa, amma ɗakin ya yi mata kyau. "Ki zo in ji Abba," yarinyar ta faɗa cikin fitsara. Ummi ta tashi ta bi bayanta, sai dai Farida na ganin Ummi kamar ta ga kashi ta haɗe rai. Daga inda suka fito falon ya fuskanci a inda Ummi ta kwana. Ummi ta durƙusa ƙasa ta ce, "Abba, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Umma na, ya jikin naki? Ina fatan baki kwana da zazzaɓi ba." Ta ce, "Eh, da sauƙi." Ya ce, "Masha Allah, baki gaisa da maman naki ba. Ga ta nan, sunanta Farida. Yara na kiranta Mama, ke ma za ki iya kiranta da haka. Ga ƙanwarta nan Anti Rahama, ga Abdulrahman Abdul, ga Intisar, ga Kausar, sai kuma muna jiran unborn baby da mama za ta haifa mana. Abdul, Inti, Kausar, kamar yadda na gaya muku jiya, yayarku ce, duk da kai Abdul ka girme ta, amma ku girmama ta, ku zauna lafiya. Ummi na, duk abin da kike buƙata ki sanar da ni ko mama, gidanku ne, ki yi zaman ki, ki kwantar da hankalinki." Cikin ladabi Ummi ta ce, "To Abba." Ta kalli Farida ta ce, "Ina kwana?" Banza ta yi da Ummi kamar bata ji abin da ta ce ba. Bata damu ba, ta kalli Rahama ta ce, "Anti, ina kwana?" Ba yabo ba fallasa Rahama ta amsa mata. Abin da Farida ta yi ba ƙaramin kular da shi ta yi ba. Bai ce komai ba, da kansa ya haɗa wa Ummi abin breakfast, abincinsa ya bata, wanda hakan ba ƙaramin tunzura Farida ya yi ba. Cikin ƙulewa take tuna masa yara za su makara a makaranta, amma ya kada baki ya ce, "'Ya'yanki ne ai, ki tarar musu abin hawa ya kai su. 'Yata zan kai asibiti." Tsit suka yi suna kallon sa, aka rasa mai magana. Ya jira Ummi ta gama ya saka ta a gaba suka fice. Sai da ta kusa kuka, abinka da mai ciki dama ga zuciya a kusa. Rahama, kina kallo daga kawo yarinyar nan ni zai yi wa wannan wulaƙancin, ya fifita bare akan yaransa. Ke ma Anti Farida, you overreact. A gabansa ta gaishe kika share ta. Ai kisan mummuke zaki yi mata. Yanzu kwana ɗaya tal a gidan nan ta fara haɗa ni da shi. To wallahi da sake ba zai yiwu ba. Ran Farida ya matuƙar ɓaci, ta dinga cin alwashi kala-kala na mugunta akan Ummi. Ya tafi da ita wurin aikinsa, ya kulle ta a ofis ɗinsa, ya je ya gabatar da lecture ɗin da zai yi. Wajen ƙarfe 12 na rana ya tafi da Ummi kasuwa. Ya sai heater da nurse ɗin nan ta ce ya saya, ya sai mata fan dozin ɗaya, ya saya mata soso, sabulu, brush, manyan jakar Omo, ya saya mata sabbin kaya, wasu ready made, wasu kuma sai an ɗinka. Kasancewa yana da yara mata kuma shi yake sayan komai na gidansa, don haka duk wani abu na ɗawainiyar yara mata ya sani. Hatta ɗan kunne sai da ya sayi wa Ummi. Underwear, vest duk ya saya mata. Ya ce su je mota ta zauna ta huta, ya ƙarasa sayayya. Wani irin farin ciki Ummi take ji saboda kayan nan da aka saya mata. Gani take kamar a mafarki, wai duk wannan kayan nata ne. Har da su ɗan kunne da ribon, ga takalmi mai kyau. Ta dinga kwarara masa addu'a a cikin zuciyarta. Wurin masu sayar da kayan ƙamshi ya je domin haɗa magungunan da aka gaya masa. Sai dai wasu abubuwan duk ya manta yadda aka gaya masa. Mai kayan ya tambaye shi mai zai yi da su, yake gaya masa ai maganin sanyi za a haɗa. Kasancewar mutumin sana'arsa ce, sai ya haɗa masa komai yanda ake amfani da shi. Previous page na bayar da maganin in brief, wasu sun biyo ni suna so, yanzu zan rubuta full yadda ake amfani da su. Kanumfari, tafarnuwa ‘yar kaɗan ba mai yawa ba, saboda idan tafarnuwa ta huda jikin mace tana sanya warin baki na jiki har da na al'aura ma, sai dai maganin sanyi ce sosai. Turmeric, namijin goro, citta mai yatsu, lemon tsami. Kowanne za a zuba shi in a moderate amount. Lemon tsami babba guda ɗaya mai ruwa ya isa. Namijin goro ma za a iya daddatsa shi, yana da ɗaci sosai. Tafarnuwa guda ɗaya, clove, sai citta mai yatsu madaidaiciya guda ɗaya. Sai 1 tablespoon of turmeric, sai a zuba ruwa kamar 2 cups a dafa su a dinga sha. Za a iya zuba zuma saboda yana da ɗaci. Za kuma a iya haɗe su a mazubi guda a jiƙa su, su jiƙu sosai, a dinga tsiyaya ana sha. Idan wannan bai samu ba, ana iya jiƙa kanumfari a dinga sha, yana maganin sanyi sosai, amma sai an juri sha. Sai kuma ana samun saiwar zogale a ɗauraye ta da ɗan gishiri, a tafasa ta da jar kanwa a dinga sha. Salam yake, babu ɗaci, amma yana maganin sanyi sosai. Sai kuma kama ruwa da ruwan magarya da bagaruwa da yawa ba kaɗan ba. A haɗa su a tafasa ana kama ruwa da shi. Ganyen magarya yana gyara jikin mace musamman bayan gama al'ada. A yi shaving a dinga kama ruwa da shi, kuma a dinga ɗiga farin miski a kan pant ba a jiki ba. Yana kawar da ƙarni ko wani wari mara daɗi. But mark you, ba kowane wari ne yake fita a gaban mace na infection ba. Akwai bacterias ɗin da suke wurin wanda ba masu cutarwa ba ne. Suna haifar da wannan ƙarnin wasu lokutan. Galibi na infection ko na ƙazanta ya fita daban, musamman idan ya haɗa da ƙaiƙayi ko ƙuraje, shi ne na infection. Shi ma wannan warin ana iya amfani da apple cider vinegar, ruwan kal da Hausa. Ana zuba tablespoon ɗinsa 2 a ruwa cikin Cikin kofin shan shayi a dinga sha, yana magance warin gaba. Sai dai dole a kula da abincin da ake ci, domin cin abinci mai ƙarni ko wari kamar kifi, albasa ko tafarnuwa suna da hatsari a guminmu da sauran fluid da muke fitarwa a jikinmu. Kawu Yahaya duk ya haɗo wa Ummi abubuwan da suka kamata, suna tafe yana sake yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da su. Sai a zahar suka koma gida, sai dai matar gidan ba ta nan, da kansa ya bi Ummi ɗakin masu aikin ya dudduba abin da babu ya ce zai siyo mata. Tamkar ‘'yar da ya haifa a cikinsa haka yake jin Ummi, kuma haka yake burin ta samu lafiya daga wannan ciwon, don ya san illarsa da hatsarinsa, don ya san halinsu maza ba komai suke iya jurewa su kawar da kai a kai ba. Ya nuna mata yadda za ta dinga amfani da hita da sabon flask ɗin ruwan zafin da ya sai masa. Da kansa ya tafasa magungunan ya zuba mata a jarka, na kama ruwan kuma ya zuba mata a cikin flask ɗin shayi. Ya ɗauko tsintsiya ya taimaka mata gurin gyara ɗakin saboda an kwana biyu ba a gyara shi ba. Ya je ɗakinsa ya duba bedsheet ɗin da shi ya siya da kuɗinsa har da bargo ya kawo wa Ummi. Ya bata babban gwangwanin turare a cikin nasa ya ce ta dinga fesa. Kallonsa kawai Ummi take yi cikin jin daɗi da annashuwa yadda ya zage yake ta ɗawainiya da ita daga jiya zuwa yau. Idan ta ce ya bari ta yi da kanta, sai ya ce mata ai bata da lafiya, kuma cikin barkwanci ya ce mata albarkar ummansa yake nema. Haka nan Ummi ta dinga murmushi tana yi masa godiya. Ya ce, "Yauwa Ummi na, Allah ya miki albarka. Saura makaranta ita ma insha Allah sati mai kamawa za ki koma makaranta, ki manta da duk abin da ya faru. Iyaka dai kar ki sake ki gaya wa wani ki taɓa aure, kin ji ko?" Ta jinjina masa kai ya ce, "Good, yi wanka ki yi sallah, a cikin kayan nan akwai gurasa, ki ci ki yi kwanciyar ki ki huta." Murmushi kawai da ya gani a fuskar Ummi ya sanya shi cikin farin ciki. Kullum ya je ƙauye sai dai ya tarar da ita cikin kuka sai kuma murmushin yaƙe. Hatta yadda za ta dinga amfani da banɗaki sai da ya nuna mata komai. Fitowa ya daga ɗakinta, a zuciyarsa yana tawassali da farin cikin da ya saka marainiya, yana addu'a Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi. Ba yau Farida ta fara fita yawonta ba, tun yana faɗa har ya gaji ya daina yi. Ummi kuwa tun daga kan kama ruwan da ta yi, ta ji daɗin jikinta, ta tsiyayi maganinta ta sha bayan ta ci gurasan nan, ta ɗauki sabon fan ta canza. Wani irin daɗi take ji da nishaɗi, ta sake bubbuɗe kayan da ya saya mata tana jin daɗin hakan. Ko da wasa ba ta yi gangancin fitowa daga ɗakin nan ba, don ta fuskanci 'yan gidan ba ƙaunar ganinta suke yi ba. Ana kiran sallar la'asar ta yi sallah ta ci gaba da zamanta a ɗaki. Kamar an watso su ta ga Farida da Rahama a ɗakin, hakan ya sanya ta tashi a razane. Farida ta ce, "Tashi munafuka, ai ba zama kika zo yi ba." A zabure Ummi ta tashi tana rarraba ido. "Ba dai kawo ki aka yi leƙen asiri da saka min ido ba, za ki ci ubanki, sai kin bar mini gida da ƙafarki." Idonta ya sauka akan ƙatuwar Ghana must go sabuwa fil. Ta ce, "Rahama, janyo min jakar nan ki zazzage ta." Wato zuwa ya kashe mata kuɗi, wallahi ba zai yiwu ba ya daidaita ta da 'ya'yana, kar ta san kar ai. Rahama ta janyo jaka suka zazzage ta, Farida har da Ashan. Farida ta saka Rahama ta tsitsince mata kayan. Fan ɗin ma duk ta kwashe ta bar mata uku. Allah ya taimake ta tana da sauran wanda ta zo da su da Na'ima ta saya mata. Cikin ikon Allah, Allah ya taimake ta ba su lura da kullin kayan maganin da ke bayan katifar ɗakin ba. Hita da flask ɗin kuma suna cikin banɗaki. Hatta Omo da sabulun da ya saya mata sai da suka kwashe ta bar mata ɗaiɗai. Sannan ta sake duban ta a wulaƙance ta ce, "Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Nan gidana ne. Abin da na dama shi ake sha. Shi ma kwana biyu na sarara masa ne. Amma tun
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararrar tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.